Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. In ya leka a cikin tsakiyar wutan jahannama sai ya ga wani mai kuɗi da ke unguwarsu. Wannan shi ne wanda mai Irshadul Ibad ila Sabil Rashad ya kawo cikin littafin shi. Ya ce in ya leka ya ga mai kuɗi. Mai kuɗi kuma ya taɓa taimaka mai irin kwanukan da yake aka yi lockdown, ko ba ka faɗi ba? Ya ka faɗi ba lockdown kenan. Larabawa cewa iglaqul kamil, kowa na zaune. Shi ya taimaka mai. Azumi ya kai, shi ya taimaka mai. Matan shi ma ta haihu, shi ya taimaka mai. Laye ya kai, shi ke dan fama da su. To gashi nan yana cikin wuta. To shi talakan ran shi ya bata. Shi Allah ya fi kowa sanin abin da ke damun shi. Shi ce da mala'iku, ku tambayi wani me ke damun shi, bai san gidan aljanna ba bacin rai ba. Shi ce wallahi ya leka ne ya ga Alhaji wani ko ajiya wanci a cikin wuta, shi ne ran shi bata. Don ta taɓa taimaka mai ko ya taɓa taimaka mai. Shi Allah ce da mala'iku, to a je a fitar da wannan Alhaji cikin wutan jahannama albarkacin wanga talakan da. Al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi if'al khaira, ku aikata alkhairi. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair wallahi tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. A rinka shuka alkhairi, balle lokacin shuka alkhairi irin wannan lokaci. Allah ce alladhina kafaru, alladhina mubtada ila annahu mabniun ala al-fath fi mahall ar-raf' لأنه اسم الموصول وأسماء الموصولة كلها مبني. Duk أسماء الموصول مبني، إما يكون مبني على السكون الذي هو التي، ومبني على الفتح الذين. To shi الذين كفروا فعل وفاعل لا محل له من الإعراب صلة الموصول وصدوا واو العطف كده. Shi ake الذين كفروا, waɗanda yake sun kafirce wa Allah, suka kafirce wa sunnan Annabi Muhammad. Wasaddu an sabilillah, ay wasaddu nasa aw wasaddu ghayrahum an sabilillah, sun ka toshe mutane gaban hanyar Allah, ko sun ka toshe waɗansu, sun ka hana waɗansu gaban aikin Allah. Zidnahum azaba, zidnahum ga shine habar mubtada. Zidnahum azaba, za mu kara musu azaba fawqal azabi, saman azaban da dama suke ciki, saboda sun kafirce, ba su kuma saura da kafirce su ba, shi kuma sun ka hana wani su kuma imani. Kamar ne mutum aka ce fi sabilillah, shi ba ka taimaka ba, wani zai bayar kuma zai ba da 1 million, shi ka ce ba ka ba da 10 cedi, shi ba da 10 cedi. To 900 da bai bayar nan duka zai fi shi a sha shi cikin azab cikin kiyama. Allah ko أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم. شان كمي ولا يحض على طعام. إيه معنى ولا يحض على طعام مسكين؟ لا يطعم ولا يحض. Bai ciyarwa kuma in za a yi hana. Eh, ƙarshe ke wa yamna'una ma'un. Bai bayarwa, aka ce ana neman abu kaza yana da shi, sai ya goye. In za ka bayar kuma ce za ka ba shi ne. Kai wani irin mutum ne. Suna nan kuma cikin zango da su muke sallah muke azumi. Amma kuma na buƙatar aljanna kuma. In ka ce Allah ba mu aljanna, amin. Wallahi kan bai ya zaka shiga aljanna haka. So shi wayan yake sun ka kafirce wa Allah, sannan suka toshe mutane ga barin aikin Allah. Allah ke za mu kara musu azaba saman azabansu. Wani irin azaba kenan? In ji Abdullahi Mas'ud, wa sha Jima ya iya ya kashe ka, an jima ba iya an gano kamar shi ya harbe ka ba, ya bi cikin jikin ka duka ya zama ka tafi ka mutu. Na duniya kenan. Me ka ce ga kunama ba na kuma kabari ba, na kuma cikin wuta. Su shi zidnahu azaban fawqa al'azab bima kanu yufsidun, saboda abin da suka kasance suna yi na barna. Ashe duk wanda bai imani ba ya yi barna, duk wanda kuma hana wani aikin alheri ya yi barna. To shi kullum na cewa ko masallaci da ake zuwa ba, yi ƙoƙari kana bar yaran kana zuwa saboda su saba. Kamar yadda yake iyayen Allah ya saka musu da alheri, su sun kamar mu ka saba yin azumi tun ba mu san ciwon kanmu ba. Saboda shi in baka yi azumi ko ba ka yi lafiya, shi ka kana ji cikin ciki ya kamata kai ne, ya kamata kai azumi. A wani malam to Allah baka sha an kare, ai Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ka fi kowa sani ko, amma shi wallahi ban iya rayu. Ya bar da suna da sofura kafin ya bar duniya, ya zo bai da lafiya. Baba ya ci abinci, baba bai ya ci abinci, shi abinci bai ya ci abinci saboda ya azumi. Wallahi haka aka rayu har aka bar duniya ba. Ina da su suna nan da yawa cikin gwanni. Ku yi ƙoƙari ku ringa shuka alheri. Saboda shi ne farkon suratul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da kace alladhina kafaru wa saddu an sabila shi ce ne adalla a'malahum. Wanda yake suka kafirce suka tare mutane kuma ga barin imani da Allah, aikin su duka ya bata, ma'ana ko sun yi ma ya bata. Na'am, qala ta'ala.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Na'am. Na'am. صدق الله العظيم. Al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanga aya tawkid ne, yana ƙara ƙarfafa ayan da muka karanta da zu: wa yawma nab'asu min kulli ummatin shahidan thumma la yu'zanu lil ladina kafaru wa la hum yusta'tabun. Sa'annan kuma bayan wannan kuma zai muna bayanin Alqur'ani bai bar komai ba, amma kada ka taba kuskure cewa tun da ya Alkur'ani bai bar komai ba, saboda shi sallah da azumi da zakka da haji yadda ake yin duka yana cikin Alkur'ani. Wallahi ƙarya ne. Shekaran jiya an turo min wani magana irin malaman kuna Qur'aniyun nan, na je maganganu duka baki ɗaya ke na ga bin son zuciya na ciki da kuma shari'a na Allah ne. In Allah ya shiryar da kai, wallahi shi ka gode wa Allah. Amma kuma Allah bai tabbatar da wani ba, shi dai in kai ka nemi bata, shi Allah ya barka da bata. Ku ji ayan da kyau. Wa yawma nab'asu min kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Kaji ka tuna da mutane kai ya kai annabi Muhammad, ranan nab'asu shahidan, za mu tada mai shaida fi kulli ummatin, a cikin dukkan al'umma, alaihim, zai yi shaidan nan akan mutanen shi, min anfusihim, kuma shin nan cikin su ma zai fito. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, cikin ku no. Kuma na gafara da ce yanzu haka ga mutanen Ghana kullum a ce wa zai duka gwanyanci za yi kafin shan mu zama kafin ko don wa kai jin gwanyanci, gwanjawan ma suna yin gwanyanci ba su ji. Haka nan kis ala hada auna haka duka baki ɗaya. So shi kun nan na cikin kunan Allah zai fitar da manzo, zai fitar da malami wanda ke jin yaren ku, kuna jin yaren shi, yana fahimtar ku, kuna fahimtar shi.
In kun gan shi ba ku gudu, don ba dodo ba ne kuma mala'ika ba ne. In shi ma ya gane ku bai gudu, don kuma ba mala'iku ba ne. To wannan shine manzon da zai yi shaida. Shi Allah ya ce wa ji'na bika shahidan ala haula, sa'an nan za mu zo da kai ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shahidan ala haula, kai ma wa'in ga shaida. Suwa manzo Allah zai musu shaida? Malumman tafsiri su yi bayani guda biyu. Tafsirin farko, za a zo da manzo Allah ya yi ma sauran annabawa duka shaida kan cewa sun isar da manzanci, sannan ya kare kuma ya yi da al'umman shi shaida. Ko kuwa wajina bika shaida ala haula, za mu zo da kai ka yi ma al'umman ka shaida ranar tashin alkiyama. Al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin suratul Nisa da manzon Allah ya ce da Abdullahi bin Mas'ud, ikra alayya alquran, ka karanta min alqur'ani. Yace ya Rasulullah, aqra alayka wa alayka unzil, in karanta maka alhalin kai ke da alqur'ani, don kai an ka saukar da alqur'ani. Manzon Allah ce yau ina son in ji alqur'ani bakin wani. Ashe yana da kyau almajirai kana zaune kawai ka ce da almajiri karanta alqur'ani ka saurari kawai. Shi Abdullahi ibn Mas'ud ya fara karanta suratul Nisa. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bas ya tafi har ya kai fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa 'asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ard ولا يكتمون الله حديثا. Da an ka karanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanga aya, saboda wanga aya yana magana ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi manzon Allah ya ce da Abdullahi ibn Mas'ud, hasbu, ya ishe ka, ya ishe ka, ya ishe ka. Abdullahi Mas'ud ya ce shi ga fuskar manzon Allah hawaye, manzon Allah na kuka sallallahu alaihi wasallam, saboda ranar tashi alkiyama zai da mutane shaida. Allah ya girma shi, Allah ya mutunta shi, al'umma Annabi Muhammad. Da saboda shi babu laifi idan mutum ya karanta ayin alqur'ani ya ce hasbu, amma wallahi ba dalili ne jaziman akan cewa haka za a karanta alqur'ani, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun ji kuma wani wurin da aka karanta mai alqur'ani ce hasbu. Nan manzon Allah karanta alqur'ani ya ce ya isa, sai na kuka, ya isa, ya isa, sai na kuka. Amma alqur'ani maganar wane ne? Maganar Allah ne. In an karanta alqur'ani aka ce sadaqallahu alazim, in ka ce an yi kuskure to baka san larabci ko baka san addinin Annabi Muhammad ba. Qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana min al-mushrikeen. Ka ce da su sadaqallah, Allah ya yi gaskiya cikin maganganun shi, Allah ya yi gaskiya, alqur'ani maganar shi ne. Mun karanta alqur'ani ce sadaqallahu alazim, ba gaddama fa. Ah, ko ba bid'a ne. Allah bid'a ku yayi yawa ƙwarai. Allah bid'a ku ba ku san bid'a kuma har sunna ma ba ko bid'a. Allah sa mu gane. So shi manzon Allah shi zai shi da ranar tashin alkiyama. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu al-khayra la'allakum tuflihun wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabakum وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم. سبحان الله يكون بشهيدا على تشهيدا وتكونوا شهداء على الناس. كلكم الأمة النبي محمد وذاك إلى سورة الأمة شهيدا. إن شاء الله يجي كل سنة بشهيدا من كيو وأقيموا الصلاة ويصلى وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله ويلقوا لكلمة لا إله إلا الله ويلقوا لأدين الله. ليس هو مولاكم سورة الله شيء مسلمكم فنعم المولى ونعم النصير. ما دلا da majibincin al'amari shine Allah, ma dalla da mataimaki shine Allah. Allah ka taimaka mana, Allah ka taimaki al'amarin mu, al'umma Annabi Muhammad. Imam Al-Alusi cikin tafsirin shi Ya kawo hadisi cewa Imam Hakim ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas cewa ranar tashin alkiyama annabi shi farkon annabin shari'a da an kirawo shi, ya Nuhu, hal ballagta risalata rabbik, hal ballagta risalata rabbik, shin ka isar da manzancin Ubangijinka kuwa? Ce i wa rabbi, eh, na rasa da Allah, na isar da manzanci. Shi mutane ce na ma ja'ana min nazir, ba wani annabi da yake ya zo mana. Ya ce la, ya Allah, ya Allah, wallahi na isan musu da manzanci, labarin manzanci na kuwa kowa ya sani, jilan ba da jilin, ummatan ba da umma, zamani bayan zamani, al'umma bayan al'umma, har annabin ƙarshe shi ma ya san haka da shi da al'umman shi. Cace du kana da wani zai maka shaida kuwa? Ya ce ai na ce annabin ƙarshe da shi da al'umman shi su za su yi shaida, don su ne na ƙarshe, su za su ƙara tabbatar da abin da ke faɗi wannan. Shi Allah ya ce da mala'iku, ku kira mu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi mai gidana. Ya subhanallah, ya subhanallah, ya akrama khalqillah, ma li man aluzu bihi siwaka inda hulul hadis al-imami. Ya subhanallah. Shi a kirawo annabi mu annabi Muhammad. Nuh ya ce wai ya isar da manzanci kuma kai ne shaida, kai da al'ummanka. Manzon Allah ya ce eh, ni ne shaida, ni da al'umma na. Al'umma manzon Allah su ce mu ma shaida ne. Shi Allah ce to ku ku tsaya gefe, al'umma manzon Allah ku tsaya gefe, a tambayi shugaban ku annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin Muhammadu kana da dalili? In ji Abdullahi bin Abbas ya ce ranar za ka ji muryan annabi Muhammadu. Duk wanda bai ga manzon Allah ba ranar zai ji karatun annabi Muhammadu. Kafin a shiga aljanna kenan fa, domin aka shiga gidan aljanna ma ka ji muryar manzon Allah yana karanta suratul Taha. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Sai ka ji muryar annabi Muhammadu. Aka ce manzon Allah zai karanta suratul Nuh, inna arsalna nuhan ila har ƙarshe. Da ya karanta ya kare shi, Allah ya sa wa al'umma manzon Allah tunanin cikin hankalinsu. Maganar mu guda shi murka baki ga baki da shi mu ce inna hadha la huwa al-qasas al-haq wa ma min ilahin illa Allah, la ilaha illa Allah. Manzon Allah na karanta wa shi mu dukan mu baki mu ce wanga shine labari na gaskiya. Da ai haka ne shi Allah ya ce ku ce musu wa mutazil yawma ayyuhal mujrimun. Ya ku taka da rai ku bambanta, ku ja kanku, kowa ya je wurin tsayuwar shi. Ba shi an ce maka bai ka tsaya a hannun dama ba. Ka san mutane uku ne ko? Ashabul yamin ma ashabul yamin, ashabul shimal ma ashabul shimal, sannan akwai asabiquna sabiqun. Wanda yake su ba san laifi ba. Al'umma annabi Muhammad, duka karatun da muke yi duka muna yi ne saboda inda kai duka mu gyara zaman mu fa cikin duniya. To shi wanga ya faru na tashin alkiyama. Wayansu malaman tafsiri kamar da mai alwasu ke faɗi, ya ce wajina bika shahidan ala haula wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Ya ce idan kana tare da abokinka ko kana tare da mutum cikin unguwa ko cikin gari ko kana tafiya kaga wani na mugun aiki, ka kira shi kamar yi magana, in bai daina ba ranar tashin alkiyama kai ma wani shaidan shi. Wani ya sha giya ai, na mai magana bai ji ba, kai ma za ka mai shaida ranar tashin alkiyama. To shi manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda yake ya ga annoba, mugun aiki, abin ki, falyughayyirhu bi yadihi, yana da iko ya sa hannu ya hana. Fa in lam yastati fa bi lisani, in bai iyawa ya doki baki ya faɗi, malami kenan, faɗi mutane gaskiya. Fa in lam yastati fa bi qalbi, in ba ka iyawa bar shi zuciya. To da abin ya fi linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Eh, akwai dewa na abin da aka ce mu Bakin shi in ya faɗi ya yi wasa na kama shi, balle kasan jarabta kayan ka ce wajen ba komai Allah ya kaddara kaza da kaza, shi ya kayi sallah, shi ya ga corona ya kama ka, ya kuma kama mutanen ka, shi a ce to ya kashe mutane, an kama kashi shekara 10. Kasan shi ba ruwan Allah ya yi komai. Allah ka samu dace. Bayan haka sai Allah ce wa nazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay. Mun saukar maka da alqur'ani tibyanan likulli shay, bayani ne ga dukkan komai. Ai alqur'ani ya ce muna hada bayanu linnas. Nan ga kuma ya ce yani wa nazzalna alayka alkitaba, sai ce tibyan, tibyan da bayan ma'anar su guda, walakin tibyan adaq min al-bayan. Saboda wurin malaman sarf, malam haris, wurin malaman sarf, ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'na. Idan kalma aka kara mai wani abu ciki, in bai sake ma'anan shi ba, amma ya kara mai wani ma'ana. To shi kake bayani, bayani, amma tibyan bayani da yake ya kai matuka. Kamar da Allah ya ce wa rawadatu allati huwa fi baytiha an nafsi, ko kace ne wa ghallaqat al-abwab, ko ba kai fari ba? Wa ghallaqat al-abwab, farqun baina ghalaqa da ghallaqa. To shi kace ghallaqat al-abwab, ta kulle kofofi, ya kai ƙofa uku ne ko biyu ne ko biyu, amma wa ghallaqat al-abwab, ta kulle kofofi, ba wanda ya san adadin shi. Ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'na inda ulama as-sarf, wurin malaman sarf. To shi Allah ce wa nazzalna alayka al-kitaba tibyanan likulli shay. Mun saukar maka da alqur'ani yana bayanin dukkan komai. Idan ma faratna fil kitabi min shay, ba mun sakin komai ba. Ya kai wani ya tambaya da sallar azhar ya za a yi, sallar la'asar ya za a yi, sallar magriba ya za a yi, duka na cikin alqur'ani. A'a, akwai umarni da sallah cikin alqur'ani, wa aqimus salata wa atuz zakat, akwai shi cikin alqur'ani. Akwai umarni da haji, walillahi ala nas hajjul bait man istata'a ilayhi sabila, ko ba kana ba ne? Amma ya za a yi sallah, ya za a yi, ba shi nan cikin alqur'ani, sai dai cikin sunnan annabi Muhammad. To Allah kuma ya ce komai na cikin alqur'ani, ya za a yi? Al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ka ce haka nan ne Allah ya ce wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum an fantahu. Qur'ani ne ko hadisi ne? Qur'ani ne. Wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu, abin da manzon Allah ya zo muku da shi kai akan alqur'ani, ko kama shi. Kaga an zamba. Haka nan ijma' maluma, saboda muna da alqur'ani, muna da sunna, muna da ijma', muna da qiyas. Ijma' maluma, idan maluma suka tattaru suka ce abu kaza shi ya kamata a yi, to shi ma za a yi aiki da shi. Saboda me? Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, shi ne wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Sannan akwai kiyas na abu ya faru, shi a duba abin da ya taɓa faruwa irin shi ko kamannin shi, shi mu doke shi, shi mu auna da shi. To da ce fa'tabiru ya ulil absar, ku rinka lura da abin da ke faruwa. Ya ulil absar, ya ku masu hankali, ya ku waɗanda yake Allah ya ba ku wayewa, ku rinka fahimtar abin da Allah ke faɗi wa al'umman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi ba wani karo a cikin alqur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay, ba mu yi sakin komai cikin alqur'ani, eh haka ne. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in, haka nan duka na cikin alqur'ani. Kai ya faɗa na tunan lokacin da aka tambaye mutum wani sha'rani, ka ce komai na cikin alqur'ani, kasan akwai shakiyyai. Ya ce wai ya ake, suka tambaye shi ya ake yin burodi pan khubz, ya ake yin shi alqur'ani.
Ake shi. Yace idan mutum kana son kai fanu da mai da mai da mai da mai za ka gama. Shi fara bayani, ka samu alkama, shi ai kaza, shi ai kaza, shi ai kaza, sannan sa cikin wuta, shi ai kaza, shi ai kaza, a bar shi ma minti kaza, shi ya zama fanu, shi a samu a ci. Shi ce musu ai gashi an gwada an yi fanu. Shi suka ce ai gashi yana cikin Qur'ani. Shi ce musu Allah ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. In ba ku sani ba ku tambayi wanda suka sani. Ya zo cikin Qur'ani ko cikin Qur'ani? Mana cikin Qur'ani ko cikin Qur'ani ba ne? Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ba ku sani ku tambaya. Al'umma Annabi Muhammad. Idan muna gane ire-iren haka, wallahi ba ku tashi hankali al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wa yawma nab'asu min kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim wa ji'na bika shahidan ala haula wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan. Alqur'ani shari'a ne, wa hudan, alqur'ani sabiyan shari'a ne, wanda yake ya kama alqur'ani ya shari'a. Wallahi shari'atullahi linnasi tibyanun wa kullu shay'in siwa alqur'ani khusran. Shari'ar Allah shine bayani da dukkan komai. Duk abin da mutum ya kama ba alqur'ani ba, to babban asara ya kama. Jama'a kuna ji ko? Shari'ar Allah bayani ne daga dukkan komai. Amma duk abin da yake mutum ya kama ba alqur'ani ba sunnan manzon Allah ba, Allah ya kama babban asara. Wallahi da sauƙi alqur'ani ke man hakama bihi adala, wanda yake ya hukunci da alqur'ani ya adalci. Wa man da'a ilayhi da'a ila siratal mustaqim, wanda yake ya kira mutane zuwa ga musulunci, zuwa ga alqur'ani, ya kira su zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa man ibtaga al-huda min ghairihi adallahu Allah. Duk wanda yake ya nemi shiriya ba cikin alqur'ani ba, Allah ya watar da shi. Wallahi biyan bukatun mu duka yana cikin alqur'ani. Sai na Umar ko me ke damun ka, ka zo baka lafiya, ya isa karanta maka suratul Fatiha ka samu lafiya. Haka nan rayuwa yake. Kai da kanka kana zanen ga akwai ayan Qur'ani, kowa da ayan da ke kama shi. Kamar ma da cin Alqur'ani ne. Wani in kace ma suratul An'am na da wuya, shi ba shi mamaki. Amma mafi yawancin mahaddatan Alqur'ani sun suratul An'am na da wuya, ko ba ka ba ne? Kowa ya sani, kuma mun jarraba mun kasa. Qur'ani. Amma kowa da ayan da ke yana karanta yana jin daɗi. Akwai ayan kana karanta shi da kamar hankalin ka na kwance, kana jin daɗi. Wani sura kana son